Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba su da laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Maidamma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Khadija ta ce, na wuni cikin tashin hankali, na rasa me zan yi idan har Mu'azzam ya kubuce mini. Ba ni da sauran wani gurbi cikin zuciyata da zan iya jona wani a ciki idan na warke raɗaɗin rasa Mu'azzam. Karatuna kawai zan koma da hannu bibbiyu na yi ta yinsa har sai inda ƙarfina ya ƙare. A wannan lokacin ne ina kwance na yanke hukuncin fita daga harkar Mu'azzam ta ƙarfi da yaji. Idan ya zo, kulla kaina zan yi cikin ɗaki na daina fitowa. Idan ya kira ni a waya na daina amsawa kawai zai fiye mini sauƙi, gara na saba da rashin sa tun kafin lokacin aurensa ya yi. Ranar wuni yayi yana kira na a waya ban amsa ba. Ya turo mini saƙon karta kwana ya fi sau biyu amma ban maida masa da amsa ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ana idar da sallan magariba ya dire cikin gidanmu. Na kawo kai zan fita kenan daga falon antifati muka yi kacibis da shi yana shigowa. Ya watsa mini wani irin kallo wanda tuni na san kwanan zancen, amma sai na ɗaure fuska. Kin kyauta Khadija, ya ce da ni fuskarsa a ɗaure. Na yi murmushi na ce da shi, da aka yi me fa? Bai amsa mini ba, kawai riƙe hannuna yayi ciki da ni sai da muka isa tsakiyar falon antifati ya dangwarar da ni kan kujera. Sannan ba tare da ya zauna ba ya dube ni ya ce da ni, to bismillah, maza ki gaya min ko menene yake faruwa. Cikin ɗaure fuska na ce, menene kuwa yake faruwa? Me ka gani? Hujjar ki mana na yanke amsa wayata, za ki faɗa mini da dalilin da yasa idan na turo miki da saƙo ba kya mai domin da amsa. Na kawar da fuskata a gefe ban amsa masa ba. Ke nake sauraro ranki daɗe. Na juyo na kalle shi, ban san lokacin da na ji zuciyata ta karaya ba. Idan har zan iya ganin kawo Habu na gudu, to lallai ne zan iya gujewa Mu'azzam. Na tsaya ina kallonsa ina mamakin irin wannan kamata su. Zai yi wuya ka yi wa Mu'azzam kallo ɗaya ko a fushi ne ka ce ka gano kamanninsa shi da kawo Habu. Amma a hankali idan kana tare da shi za ka gane cewa kamannin nasu na al'ajabi ne. Gashi dai kusan kowa na kama da kowa a cikin gidansu, to amma wasu abubuwan na Mu'azzam da kawo Habu abin mamaki ne. Ki daina kallo na, ki amsa mini tambayar da na yi miki. Na sake kawar da fuskata a gefe. Mu'azzam, wahalar da kanmu kawai muke yi. Kamar yaya fa, wani irin wahalar da kai? Na ce kai ma ka san Baba Alhaji ba zai fasa abin da ya niyyar yi ba ko? Ko muna so ko ba ma so dole ne mu haƙura da juna. Kaga da mu ci gaba da. Sai kuma hawaye ya cika mun fuska, dole na bar maganar da nake yi. Ya dawo ya zauna a gefe na, jikinsa a sanye ya ce da ni, Khadija, mutum mai saurin karaya a rayuwa bai cika cimma burinsa ba fa. Har yanzu baffin da rai da cewa ke matata bace Khadija. Cikin kuka na ce da shi, gobe ne fa sa ranar ka Mu'azzam. Kana nufin Baba Alhaji zai sanya ranar aure ne ya zo ya ce ya janye saboda kai? Idan bai ce ya janye saboda ni ba, zai janye saboda ke. Na juya na kifa fuskata bisa makarin kujera na ci gaba da gurshiƙan kukana. Kawu Habu ya tafi ya bar ni, ga Mu'azzam ma ina ji ina gani zai auri wata. Ni na san babu abin da zai sa Baba Alhaji ya janye auren nan saboda ni. Ki daina kuka Khadija, ba na son kukan nan. Na ji muryarsa daidai setin kunne na.
Sannan gaba ɗaya na ji ya juyo da fuskata, bai jira komai ba na ji ya riƙe hannaye na tsam-tsam a cikin nasa hannayen. Ƙiris ya rage numfashi na ya ɗauke, na rintse idanuwa na ina sauraron sautin muryarsa. Amma bana ko fahimtar abin da yake cewa. Ya sake ɗago fuskata a karo na biyu yana kallo na. Wani abu na ji yana yawo a cikin kaina da illahirin jikina. Tabbas wannan na san aikin shaiɗan ne. Kuka nake yi a cikin zuciyata, hawaye ne kaɗai ke bulbula daga idanuwana. Tabbas wannan da nake shaƙar numfashinsa ya kusan sulle mini, ya kusa zama ba rabona ba, kuma bana zaton zan iya jurewa. Ya ƙara ɗago fuskata a karo na biyu. Amma ni dusu-dusu nake kallonsa saboda hawayen da ya cika idanuwana. Khadija ya kirayi sunana da wata iriyar murya da har abada bana son na daina jinta. Daga kanmu Baba Alhaji ba zai sake yi wa wani auren dole ba, kin ji? Na rantse idanuwana, hawayen da ke cikinsu suka zubo, sannan na buɗe su sosai na tsaya ina kallonsa. Kallon tuhuma bayan amsar da nake nema a wajensa, har ma da tsoronsa da ya cika zuciyata. Tun da nake ban taɓa ganin Mu'azzam a irin wannan yanayin ba. Kyawawan idanuwansa sun yi ƙasa-ƙasa tamkar na wani mashayi, zuciyarsa na harbawa da ƙarfin gaske. Ɗauke ki zan yi mu gudu Khadija, tunda ba su da buƙatar mu, mu muna da buƙatar junanmu, mun san darajar rayuwarmu. Baba Alhaji na da 'ya'ya da jikoki bila adadin. Idan ya rasa mu ba zai jigata ba. Ni kuwa idan na rasa ki zan iya rasa rayuwata gaba ɗaya. Kin sani ko? Tabbas ni na san haka, tunda na ga yadda ciwon sa ya galabaitar da shi a kwanaki. Da kwanansa ya ƙare, da tuni sai tarihinsa, amma sai na kasa buɗe bakina na amsa masa. Idan har Baba Alhaji ya ƙi sauraron mu, idan har ya nemi shiga tsakanina da Mu'azzam, to tabbas ya yi wa rayuwata illar da ba zan samu makarinta ba. Zai bar ni da ciwo mai raɗaɗi, zai dawo mini da azaba da zafin mutuwar Kawu Habu cikin zuciyata. Idan har Mu'azzam ya ce na bi shi mu gudu, to babu makawa zan bi shi. Tabbas shaiɗan ne ke son ingiza mu mu yi koma menene. A zuciyata ban damu ba, amma dai na san ko a lokacin Mu'azzam ya ce in ɗauko mayafi na mu tsere, binsa zan yi. Saboda shauƙin da ke kwasata da ƙaunarsa da fargabar rasashin da zan yi. Khadija ya sake kiran sunana, na ɗago idanuwa na ina kallonsa, ya sa hannayensa ya share min hawayen da ke fuskata. Sannan ya ƙara matsowa kusa da ni dab, mun ɗauka duk duniyan nan babu kowa a duniya sai mu, ya so yin mun magana. A daidai wannan lokacin duniya gaba ɗaya ta ɓace mini, bana tunawa da komai sai mutumin da ke kusa da ni nake shaƙar ƙamshinsa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Muryar Antifati muka ji a kanmu lokaci guda kuma ta saki farantin da ke hannunta. Lokacin muka ɗago gaba ɗayanmu muka kalle ta. Ta tsaya tana kallon mu kusan daƙiƙa 30 sannan ta ɗaga ƙafanta ta juya ta fice ta bar mu a falon. Na juyo a tsorace ina kallon Mu'azzam, amma abun mamaki ko kaɗan ban ga ya razana ko ya tsorata ba. Kar ki damu, ya ce da ni, komai zai wuce, babu wani abu. Na yi azamar miƙewa daga kan kujerar da muke, jikina yana rawa ina hawaye na ce da shi, anti ta yi fushi da mu, na san sai ta faɗa wa Abba. Tunanin da za ta yi kullum ma idan muka haɗu abin da muke yi kenan. Ya miƙe tsaye ya nufo ni, ya miƙo hannu zai riƙe ni. Na yi baya da sauri na ce da shi, sake riƙe ni za ka yi kuma Mu'azzam, ba ka ganin laifin da muka yi ne? Ya yi murmushi, ba wani laifi muka yi ba fa, ko ke a zatonki wannan laifi ne? Haushinsa kuma sai na ji ya kama ni saboda yadda na ga ko gezau bai yi ba. Bayan ni a lokacin Allah kaɗai ya san damuwar da ta cika min cikin zuciya. Mu'azzam, don Allah ka bari na je na ba wa mahaifiyata haƙuri na nemi gafarar ta kar ta kwana cikin ɓacin raina. Ban jira ya amsa mini ba, na yi waje da guduna. Ban san tunanin da Mu'azzam ya yi ya ƙi biyo bayana ba. Na fi mintuna 5 ina buga ƙofar ɗakin Antifati amma bata buɗe mini ba. Na yi roƙon, na yi magiyar, amma ta ƙi buɗewa.
Na kirayi wayarta ta kai sau 10 tana ta ƙara amma ta ƙi ɗagawa. Nan na sulale a bakin ƙofar na zube na soma kuka wiwi. Kusan mintuna 30 a zaune na haɗa kaina da ƙofar ɗakinta ina ta shan kuka. Amma Anti Fati bata buɗe mini ƙofan ba. Sai can dabara ta faɗo mini na sake ɗaukar wayata na kira Abbana, kira ɗaya na biyu ya amsa mini. Dijana, ya aka yi ne? Sai ya ji ina kuka ya ce subhanallahi. Sai ya ruɗe gaba ɗaya cikin mintuna 2 ya yi min tambaya ta kai 10. Ya ɗauka wani abu ne ya same ni har sai da tausayinsa ya kama ni. Cikin kuka na ce da shi babu abin da ya same ni Abba, anti ce ta yi fushi da ni, ina son na bata haƙuri ta ƙi saurare na, ta kulle ƙofar ta ƙi buɗe mini, na yi mata waya ta kai sau 10 amma ta ƙi amsawa. Ina zuwa, ina zuwa. Bai ma tsaya tambaya ta laifin da na yi ba ya katse wayar, na san Anti Fatin zai kira. Ba a fi mintuna 3 ba kuma sai ya kira ni. Na ɗaga a tsorace don na san watakila ta gaya masa abin da na yi. Na san shi ma ya yi fushi da ni kenan. Ki kwantar da hankalinki Dijana. Ta ce ita wanka take yi, shi yasa kika yi ta bugun ƙofa ba ta buɗe miki ba. Fitowar ta kenan ma ta ji waya ta ta amsa shine har ta ga miss call ɗinki. Yayi dariya, to maza idan ta buɗe ƙofar ki shiga ki wanke fuskar ki. Kin ci abinci dai ko? Ban san lokacin da ne wani irin murmushi ba, na ce da shi na ci Abba. A shekaruna a lokacin nan na fice a bani tattali da irin kulawar da iyayena suke bani kamar wata ƙaramar yarinya. To ki je, idan kin gama magana da mahaifiyarki zan kira ki anjima mu yi hira ko? Na ce to Abba, na gode sai anjima. Allah yi miki albarka. Na ce amin Abba. Sannan ya kashe wayar. Duk tsoron antifatin da ke cikin raina sai na ji sanyin maganar da Abba na yi mini. Na san kuma Antifati ba ta gaya masa laifin da ne mata ba. Tabbas da ya yi mini faɗa, uwa uwa ce, daban take ba ta da na biyu. Abba ubana ne, ta yi mini imanin shi ma mai suturta ni ne, amma ba za ta iya faɗa masa shaiɗancin da na yi ba saboda kar ya ji haushina ko ya janye mini kulawar da yake bani don ya hora ni a kan laifina. Lokacin ne na ji mahaifana sun sake shiga raina sosai. Ina jin motsin murɗa makulli na miƙe tsaye, ta buɗe ƙofar tana riƙe da ita, ta tsaya tana kallo na, na sunkuyar da kaina ƙasa. Ta saki ƙofar ta juya ciki ne saurin shigewa na bi ta a baya. Tana zaune kan kujeran gabar madubi, na je na zube a gabanta na soma ba ta haƙuri. Don Allah, anti ki gafarce ni, ki yafe mini, wallahi ba halina ba ne anti, ban saba yin irin wannan ba ko da Mu'azzam ɗin ne ma, wallahi tsautsayi ne, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba anti. Bata kula ni ba, na sake rarrafawa na matsa kusa da ita. Don Allah anti, ki yafe mini, wallahi na daina, na gaya miki ba laifina ba ne, kuma na yi miki alƙawarin ba zan sake yi ba wallahi. Shirin da ta yi bata tanka mini ba ya sake tada mini da hankali. Na ɗago na kalle ta, hawayen da na gani bisa fuskarta suka gigita na gaba ɗaya na ji na tsani rayuwata. Anti, me yasa zaki zubar mini da hawaye? Da ki yi mini kuka anti, gara ki yi mini duka har sai kin ji zuciyarki ta yi sanyi. Allah ba zai yafe mini wannan zubar hawayen naki ba da na zama sanadinsa. Na sake matsawa jikinta na kwantar da kaina bisa ƙafafuwanta na rinƙa kuka kamar raina zai fita. Bata kula ni ba, sai kawai na ji muryarta tana cewa, ka shigo ina ciki, ina son yin magana da ku ne. Ban san ko da waye ba ne, sai can na ji muryar Mu'azzam a bakin ƙofa yana yin sallama. Ban ɗago daga jikinta ba, kuma ban daina kukan da nake yi ba. Ta ce ya shigo. Ya ƙaraso shi ma ya zauna a gabanta a gefena. Sannan ne ta ɗago kaina daga ƙafafuwanta ta ce da ni, ki share hawayenki ki zauna ki saurare ni. Na koma na zauna a gefen Mu'azzam na share hawayen fuskata na nutsu ina sauraren ta. Amma zuciyata bata daina kaɗawa ba. Ta dube mu cikin damuwa ta ce da mu, kun san ko menene asalin abin da yake halakar da ɗan adam? Muka yi shiru ba mu amsa mata ba, sai ta ce da mu zuciya ce. Ita wannan ƙaramar tsokar da Allah ya dasa mana cikin ƙirjinmu, ita ce ummul aba'isin jefa mu cikin kowane irin garari a rayuwarmu idan mun biye mata amma.
Ba wai ina gaya muku cewa ɓarna ce kaɗai aikin da zuciya ke yi ba, a'a, zuciya kan kai mutum ga tsira kamar yadda take iya kai mutum ga halaka. Idan mun tuna da wani hadisin da annabin tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru to dukkanin jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkanin jiki ya ɓaci. Wannan tsoka ita ce zuciya. Kun ga kenan idan muna son tsira duniyarmu da lahirarmu sai mun yi ƙoƙarin gyara zuciyoyinmu, sai mun zama jarumai mun yaƙe ta, mun fi ƙarfinta. Idan ba haka ba sai ta kai mu ta baro mu. Akwai gurare da dama da shaiɗan ke zuwa ya shiga cikin zuciyoyinmu ya rinƙa yi mana raye-raye marasa kyau. A wannan lokutan ne rayuwar mutum ke iya faɗawa cikin kowane irin haɗari wanda daga baya sai a zo a shiga halin da na sani. Kun ga shauƙin so, ɓacin rai, fushi, sha'awa da sauran irinsu nan da nan suke sauya wa mutum akalar rayuwarsa. Yanzu yanzu sai ku ga labari ya sauya, mutum ya faɗa wani irin matsayi da ba nasa ba. Ni babbar misali ce a kanku. Ta ɗago ta kalle ni ta ce da ni, Khadija, ban taɓa da na sanin haihuwarki ba. Ke ce kyauta mafi girma da Allah ya taɓa bani a duniyan nan, amma har yau ban daina da na sani da baƙin cikin irin haihuwar da ne miki a duniya ba. Na san komai na duniya ƙaddara ce, rubutacce ne daga Allah. Mutum baya gujewa ƙaddararsa. To amma Ubangiji ya kare kansa a cikin Alƙur'ani inda yake cewa baya horo da aikata alfasha da kuma mummunan aiki. Da a ce ba mu biyo ɓacin rai da shauƙin son junanmu da ya kwashe mu ba, da ba mu kusanci aikin da muke kuka da sakamakonsa ba har yau ɗin nan. Da mun yi haƙuri ma muna zaune za a gama duk faɗi tashin da za a yi, kuma daga baya dole Baba Alhaji ya haƙura ya bar mu mu yi aure tunda Allah ya rubuta da aure tsakaninmu. Amma sai muka yi gajen haƙuri muka kasa yaƙar zuciyarmu, muka bari ƙuncin da yake tare da mu ya ɓatar mana da tunaninmu. Ta ɗan tsaya ta yi shiru kamar wani abu take tunani, sai kuma ta ɗago ta dube mu ta ce da mu, da matsalar mu da wadda kuke ciki a halin yanzu duk iri ɗaya ce, kuna cikin haɗari mai girma, saboda a daidai irin wannan lokacin ne shaiɗan zai manne muku, ya yi ta yi muku huɗubarsa, yana nuna muku hanyar da za ku bi ku tseratar da soyayyarku, duk ciki kuma babu ta tseren sai dai halaka a ciki da dana sani. Ku dage ku yi yaƙi da zuciyarku, ku yi addu'ar neman mafita daga wajen Ubangijinku, sai ya kawo muku taimako ta inda ma ba kwa tsammani. Ban son ku da irin wannan soyayyar da sauran lokaci tukuna, ita gaggawa daga shaiɗan take. Mun daɗe a gaban Anti Fati tana yi mana nasiha ne da Mu'azzam, rabi tana yi tana kuka ne, tausayinta ya daɗi cikin raina. Naga a duniya babu wanda ya yi sa'ar uwa ma kamata. Mu'azzam ne kawai ya iya yin magana yake bata haƙuri tare da ɗaukar mata alƙawarin za mu kiyaye. Ni ko komawa na yi na kwanta a jikinta. Hawaye kawai nake zubarwa, amma ba zan iya ce ma matar nan da ke tsananin ƙaunata komai ba a daidai wannan lokacin. Washe gari ranar da ake sanya ranar Mu'azzam da Mina kenan a gidan Baba Alhaji. Ranar na farka da wani matsanancin ciwon kai, watakila saboda kukan da na sha ne, watakila kuma saboda barcin da na raba dare ina juyi bisa kan gadona bai samu ɗauka ta ba ne sai kusan asuba. Don haka ko niyyar barin gadon ma ban yi ba, duk da na san ba iya komawa barcin zan yi ba, saboda tsananin damuwar da ta cika cikin zuciyata ga zafin ciwon kai. Shigowar Anti Fati biyu tana mayar da ƙofa tana rufewa, sai karo na uku ne ta ƙaraso kusa da ni ta ɗan daddake ni. Mamana, wani irin barci ne haka har rana ta yi baki tashi ba? In ce dai ma dai kin yi sallar asubahi? Ta janye bargon da na ja na rufe har fuskata, sannan ne ta tabbatar dama ido na biyu. Ke, lafiyar ki ƙalau kuwa? Kaina ke ciyo, na amsa mata da ƙyar. Ta zauna a gefe na ta ɗago ni ta zaunar da ni, ina jingine jikin allon gadon da na rintse idanuwa na ina sharɓan kuka, sai na ji anti tana cewa, ya kamata a ce ko yaya ne ne ki dinga ɗaukar nasihar da nake yi miki Khadija. Ki daina saka rayuwarki cikin wahala. Duk abin da ka samu a duniya, dama can Allah ya rubuta cewa rabonka ne, abin da kuwa da duk kaga ya kubce maka, to ba rabonka ba ne.
Ki yi haƙuri ki runguma abin da Allah ya hukunta miki a kanki. A duk lokacin da ka dage ta ƙarfi da yaji ka ce sai ka yi abin da Allah bai nufe ka da ka yi ba, a ƙarshe wahala yake zamar maka. Kullum ina gaya miki wannan. Na daure na ce, anti wallahi ciwon kan ne kawai ya same ni, amma ba wai don na sanya wani abu cikin raina ba ne. Ta ce, to Allah ya sawaƙe, yanzu ki tashi ki samu ki wanke bakinki, ki watsa ruwa a jikinki don ki ji daɗi, sai ki fito ki sha magani kin ji. Na daure na shiga ban ɗaki na yi wanka na wanko bakina na fito, na ƙare shiryawa kenan sai na ga anti ta dawo ɗauke da tiran abinci. Maza ga abinci nan ki ci sai ki sha magani kin ji. Na samu na ɗan cuccusa abincin saboda kar ta ji babu daɗi, amma ba wai don raina yana so ba. Na karɓi maganin na sha, sannan ta ce da ni, to ki samu ki ɗan kwanta, idan kin samu kin yi barci kaɗan da kin farka za ki ji ya ɗan faɗa miki in Allah ya so. Na ce to anti. Na koma na haye gado na kwanta, na ce da ita, ina Afnan ne? Ta ce Mu'azzam ya zo ya ɗauke ta sun tafi yawo tun safe. Sannan ta ce da ni ita ma fita za ta yi yanzu. Cikin raina tuni na gano inda za ta tafi, amma bata gaya mini ba, ni ma ban tambaye ta ba saboda na san ɓacin rai take gudu mini. Bayan fitar ta kuwa cikin ikon Allah na samu barci mai nauyi ya ɗauke ni, ni dai sai farkawa na yi na ga har gari ya so mu shiga duhun magariba. Allah ya sa lokacin ina hutun sallah, to da sai dai na yi ta ƙara'insu. Na shiga banɗaki na wanke bakina da fuska na, sannan na fito waje. A falo na iske Anti Fati da babana suna hira. Murna da farin ciki sun cika cikina. Na ƙarasa da sauri na wajensa, na zube a gabansa ina yi masa sannu da zuwa. Ya kamo hannuna ya dawo da ni kusa da shi. Zo ki zauna kusa da ni Dija na. Na miƙe na koma kusa da shi na zauna, ya ce da ni, yaya ciwon kan naki? In ce dai ya yi sauƙi ko? Na ce ya yi sauƙi baba, don yanzu ya sauka. Tunda ne barci na farka na ji babu shi. To Allah ya sawaƙe, na ce amin baba. Sannan na juya na ce da Anti Fati sannu da zuwa, ashe kin dawo. Ta ce na dawo Khadija, yaya kan? Na ce yayi sauƙi. Ina so na tambayi Anti Fati kwana nawa aka sanya ranar auren su Mu'azzam, amma sai ne shiru saboda kar ta ce na saka damuwar abin ne a cikin raina. Don haka na daure na saki raina, muka yi ta hiranmu da babana har zuwa lokacin da ya tafi masallaci don yin sallar magariba. Anti Fatima ta tafi ɗakinta don ta yi tata sallar. Ni kuwa nan na zauna ina jiran su. Ina so na ji natsuwa ko yaya ne ne cikin raina na kasa, amma na ɗauki alkawarin shanye duk wata damuwa a gaban Anti Fati tunda na kula ba ta son hakan. Anti Fati ce ta soma dawowa falon abun mamaki, wai ita da kanta ta tsiro da maganar sa ranar Mu'azzam. Na dake kuwa na nuna ban damu ba, don watakila dama don ta gwada ni ne. Nan take shaida mini wai biki sati 4 kacal masu zuwa aka sanya. Da wani abu ya tsinko daga cikin zuciyata bai dire ba sai cikin ɗan ƙaramin ɗan yatsan ƙafata. Na yi saurin ambaton Allah cikin raina, sai kuma ta ce, ai har da Khalid ma aka sanya wa ranar yau. Na hangame baki cike da mamaki na ce, Khalid fa kika ce anti, yaushe Khalid ma ya tsaya ya yi budurwar arziki balle har a yi maganar aurensa nan da sati 4. Anti Fati ta yi murmushi ta ce, to gashi a hakan Allah ya bashi mace, son kowa kin wanda ya rasa. Na rinka jinjina abin, lalle aure lokaci ne, amma idan ba haka ba ni na san Khalid ba shi da lokacin aure a wannan lokacin, wanda ko budurwa baya ɓata lokaci ya yi. Sai dai na rana kawai. Kai, gaskiya aure lokaci ne, amma duk da haka shi ma ina ga aikin Baba Alhaji ne, yanzu haka shi ya zaƙulo yarinyar cikin dangi ya bashi. Muna maganar baba ya dawo, nan hirar ta haɗe da shi. A cikin hirar ne yake tambaya ta, wai me mama take son yi ne a rayuwarta? Anti Fati ta yi dariya ta ce, me take son yi kuwa idan ba aure ba? Ya ce babu ruwanki, ki ƙyale ta ta amsa da bakinta. Sannan ya dube ni ya ce, mama, wai me kika fi so ki ne a rayuwarki a daidai wannan lokacin? Ko auren ne? Na yi murmushi cikin raina, Allah ya sani ina tsananin son yin auren. Ai, na kai munzalin da zan yi auren, amma da na tuna da wanda nake son aura ɗin, Na tuna sauran sati 4 ya yi nasa auren da wata ba da ni ba, sai na ji auren ma gaba ɗaya ya fice a raina. To masu sauraronmu, domin jin yadda za ta ƙara kasancewa, sai idan mai sauraro ya biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, wacce ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Mai Damma, Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.